Wannan su ne mazaje wanda in suka kasance ubanni, za su kasance uba wanda 'ya'ya za su yi alfahari da su. Ba uba mai shan giya ba, ba uba azzalimi ba, ba uba ɓarawo ba, ba uba ɗan damfara ba, ba uba maƙaryaci ba, ba uba raggo ba, ba uba wawa ba wanda bai ba 'ya'yan shi tarbiyya ba. Idan sun kasance shugabanni, za su kasance masu adalci ne, masu tausaya wa talakawa, masu bai wa talaka uzuri. Allah ya ba da labarin mazajen shugabanni cikin wata sura, ya ce: "Allazina in makkannahum fil ardi aqamus sala wa atawuz zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar." Shugabanni mazaje na kirki su ne wanda in Allah ya ba su matsayi, shugabancin ƙasa ne, koko gouverneur ne, koko ministre ne, koko DG ne na wata ma'aikata, ko directeur, koko wato kansila ne, ko député, ko wane ne, ko préfet, duk matsayin da Allah ya ba su, abu na farko shine aqamus sala. Zaka gansu suna sallah a masallaci, suna kula da makarantu da ake koya wa mutane sallah, suna kula da al'umma wurin su gyara sallansu. Wa atau zaka, kuma suna ba da zakka, suna tattaro da zakka na masu kuɗi su karɓa su ba talakawa. Aikin shugaban ƙasa ne wannan da shugabanni, in shekara ta yi su amso zakka a hannun talaka, a hannun masu kuɗi, sai a baiwa talakawa. Rishin shigan shugabanni cikin harkar zakka ya sa kaga yanzu sai mai kuɗi ya hudda zakka ya ba abokin shi, a hudda kuɗi a ba mai kuɗi. In kaga envelope da 100 000 ko 500 000, mai kuɗi za a kaiwa. In kaga 5 000 ko 10 000, talaka za a ba. Shi kuma talaka ya kamata a bashi 500 000, 1 million, 2 million, shi ma ya murje, ya warware, ya fitta takaici. Amma kullum talaka ana barin shi cikin talauci ne kullum. To shugabanni ya kamata su kula da wannan ɓangare. Wa amaru bil ma'ruf, shugabanni za su yi umarni da kyakkyawa, mazaje kenan. Wa nahaw anil munkari, za su hana mummuna. Shugaba namiji shine wanda zai rihe gidan giya. Duk gidan giya zai rihe, duk wanda aka kama yana shan giya za a mishi bulala 80. Shugaba namiji shine wanda zai rihe gidan karuwai. Shugaba namiji shine wanda zai rihe gidan kiɗe-kiɗe da wasanni. Shugaba namiji shine wanda zai hana zalunci. Shugaba namiji shine wanda zai yi umarni da aiki mai kyau. Shugaba namiji shine wanda a mulkinsa ba za a yi zaɓen sarauniyar muni ba, ba za a yi ba. Shugaba namiji kenan zai hana. Ina fatan kun gane. To wannan su ne mazaje. Don haka na ce zan ma mazaje tambayoyi guda takwas. Wannan duka shimfiɗa ne nake muku fa akan wai.